Ina godiya sosai. Akwai ababe da dama da ke tasowa wayanda suna faruwa a wasu ƙananan hukumomi na cutarsuwa. Tsakani da Allah, saboda haɗin kan da na samu da jami'an tsaro na, wallahi sukan taimaka mini wurin daƙile wayannan abu.
A non-governmental organization, Sapphire Unity Magazine, had honored the sole administrator of Illela Local Government Area of Sokoto State, Alhaji Sahabi Isa Wakili, over his contribution to the security of the area. The organization said it's honored the sole administrator in recognition of his numerous contributions toward the development of Illela Local Government Area, particularly on the issue of security and other sectors of human development, and at the same time to encourage him to continue with the good work for other people to emulate. Similarly, the organization had also commended the Sokoto State Governor, Dr. Ahmad Aliyu, based on the fatherly advice by Senator Aliyu Magatakarda Wamakko for the kind of support he has been given to the sole administrator of Illela Local Government Area, Alhaji Sahabi Isa Wakili, in the execution of developmental projects in the local government, and reiterated its continued support to the Sokoto State Government and Illela Local Government Area under the leadership of Alhaji Sahabi Isa Wakili for more dividends of democracy. Responding, the awardee, who is also the sole administrator of Illela Local Government Area, Alhaji Sahabi Isa Wakili, thanked the organization Sapphire Unity Magazine for honoring him, which according to him will encourage him to redouble efforts toward the development of Illela Local Government and the Sokoto State in general. He then used the medium to call on people of the area to be security conscious by reporting any suspicious movement to the security agencies for necessary actions. The occasion had in attendance officers of the Nigerian Army, police, DSS, civil defense, vigilante group, politicians and businessmen, among others. Danwasa Mubi Sokoto reporting. Ƙungiyar Sapphire Unity Magazine ta karrama kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Illela da ke jihar Sokoto, Alhaji Sahabi Isa Wakili, sakamakon irin jajircewarsa da irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen inganta harkokin tsaro a ƙaramar hukumar. Ƙungiyar ta bayyana cewa ta karrama kantoman ƙaramar hukumar ne ta la'akari da irin ci gaban da yake kawo wa ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, musamman ta fuskar tsaro da sauran ɓangarori da suka shafi ci gaban al'ummar yankin. Kana ta ƙarfafa masa gwiwa domin ci gaba da irin ayyukan alkhairin da yake yi tare da jawo hankalin sauran shugabanni da su yi koyi da shi. Haka zalika, ƙungiyar ta koma yaba wa gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu bisa ga shawarwarin da jigon siyasa ke basuwa, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamman Sokoto, kan irin goyon bayan da yake baiwa kantoman ƙaramar hukumar mulkin ta Illela, Alhaji Sahabi Isa Wakili, wajen gudanar da ayyukan ci gaban ƙaramar hukumar, inda ta jaddada ci gaba da goyon bayan gwamnatin jihar ta Sokoto da kuma ƙaramar hukumar mulki ta Illela ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sahabi Isa Wakili domin ci gaba da samun gajiyar demokuraɗiyya. Da yake mai da jawabi wanda aka karramar kuma kantoman ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Alhaji Sahabi Isa Wakili, ya gode wa ƙungiyar ta Sapphire Unity Magazine kan ganin cancantar sa na karrama shi. Ya bayyana cewa karramawar za ta ƙarfafa masa gwiwa na ci gaba da bada gudunmuwarsa domin ci gaban ƙaramar hukumar mulkin ta Illela da ma jihar Sokoto baki ɗaya. Ya kuma buƙaci al'ummar yankin da su ƙara mai da hankali kan sha'anin tsaro ta hanyar kai rahoton duk wata baƙuwar fuska ko wani abin da ba su yarda da shi ba ga jami'an tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace. Bikin karramawar dai ya samu halartar jami'an sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaron farin kaya, 'yan banga, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da sauran muhimman mutane. Ƙarshen rahoton kenan daga ɗan wasa Mubis Sokoto.